Wallahi network ɗin nan yaƙi. Nayi na in saka maka kuɗin nan, amma data na kwata-kwata yaƙi halbawa.
Hajiya, gaskiya ba wannan magana. Ga mai POS nan.
Dan Allah ka yi haƙuri, tunda dai ga account number ɗinka, idan na je gida na nutsu network ya dawo sai in saka maka kuɗinka.
Kar fa kai da renu wayo ne, sai kaga alert fa. Kar kai da fa.
Kaga, tunda abin ya zo da haka, duk cire abubuwan da ka sa daga jikin motar, bana so.
Ke ma kin san wannan bai ciwo fa.
Haba dan Audu, wai kai me yasa kullun sai kai faɗa da kwastoma ne?
Wallahi irin alhazan nan ne masu rainin wayo da Allah.
Wallahi kaya na siya a wurin shi, data ya ƙi halbawa, nayi na yi na tura yaƙi.
Buɗe wifi ɗinki, zaki ga raba gardama ki kama.
Raba gardama?
Hajiya, ya zo. Na gode.
Hajiya, Allah ya kiyaye hanya.
Wannan wace data ce haka kake amfani da ita mai ƙarfi haka?
Doro Soap kenan. Ita ce raba gardama.
Doro Soap data?
Jin data ce wannan.
Doro Soap.
Ba daɗi ba. Shi sanya sai ga mutum yana ta doro a wurin. In ka ce baka da data, shi ya sanya da ke ga musu.
Wani abin burgewa game da application ɗin Dorosoft shine irin yadda suka fito mana da hanya mafi sauƙi wajen siyan data ko da datar da ke cikin wayarka ta ƙare. Kawai ka danna *347*291# a sauƙaƙe za ka siya data domin ci gaba da hulɗoɗinka na yau da kullum. Ku garzaya Play Store ko Apple Store domin sauke manhajar Dorosoft Data. Dorosoft Data, datar fita kunya.
Tun na shigo gidan nan na ji shiru kamar babu kowa.
Babu kowa a cikin gidan, ni kaɗai ce fa.
Kina nufin dai ƙawata kice duk kin baza masu?
To me zan yi?
Zaliha, baki da kyau. Anya kuwa kina da imani?
Imani kuwa fal cikin zuciyata.
Shu'uma ce, ye, shu'uma ce.
Yanzu duk ba wannan ba. Ya magana iya mai jego ne?
Yanzu akan kadamin da muke kenan. Ya tafi da ita kuma shi kaɗai ya san inda ya ajiye ta. Gashi 'yan sanda sun kama shi.
'Yan sanda kuma?
Eh, amma hakan ba matsala ba ne. Na sa aje a tambaye shi ya faɗa ina ya je ya ajiye ta.
To ai babu lallai ya gaya muku inda take.
To me yasa ba zai faɗa ba?
Saboda shi ma ya samu dama da wannan abun zai kafe ya tursasa kiki masa abin da yake so.
Ai kuwa wallahi da bai ci kaɗan halak ba. Kin san Samha ce ta haɗa ni da shi, kuma shi ya mata aiki akan kishiyarta shekara da shekaru, asiri bai toni ba. Kai, gaskiya bana ji zai iya tona min asiri. Tun da ya iya riƙewa Samha sirrinta, ina gani ma zai iya min wannan halaccin.
To ai baki ɗayan ku ba harkar halacci da amana kuke yi ba. Sannan shi ma yanzu barazana ne a wajenki, musamman da ya kasance yana hannun 'yan sanda.
Shu'uma ce, ye, shu'uma ce, shu'uma ce, shu'uma ce gata. Shu'uma ce, ye, shu'uma ce, mai sanya kukan zuciya, ta saka kuka na idaniya, gata kamar zinariya, ka je ka bi ta ka sha wuya, ita ta koma ta ta dariya. Shu'uma, shu'uma ce gata. Shu'uma ce, ye, kuma shu'uma ce, gata. Shu'uma, shu'uma ce, ye, shu'uma, shu'uma ce, shu'uma ce, ye, shu'uma ce, shu'uma ce, ye, shu'uma ce.
Yanzu ina ita Samiran take kenan?
Kwana 2 ba mu waya da ita ba.
To ai ko wannan dama ce mai kyau kika ƙirƙirar mata. Bai kamata a ce ta yi wasa da wannan damar ba. Ya kamata duk yanda za ta yi ta yi ta shiga cikin zuciyar Faruk a daidai wannan lokacin.
Ai ni wallahi wani sabon shiri ne masa ta yanda kwata-kwata ma zai bar duniya.
To ai ko kada ki gaggawar sake aikata wani abu yanzu. Don ina tabbaci akan cewa 'yan sanda sun fara zargin ki. Sannan a cikin mutanen gidan nan dole akwai wanda yake zargin ki, sai dai kawai ba zai fito ya gaya miki ba.
To mecece shawarar yanzu?
Ki kira wuta ta zo.
Kira wuta?
Shu'uma ce, ye, shu'uma ce.
Wai ke, mun yi magana da ki, kin ce da ni za mu fita, kuma kin yi biris da ni.
Sauri me kake yi? Ba ni nace maka za mu fita ba? To ka ƙara jira. Ai za mu fita tunda nace za mu fita ko?
Ke? To ai gani na yi mun sha yin makamanciyar wannan maganar da ke, baki taɓa cikawa ba. Ke dai kawai buƙatunki su ne masu muhimmanci, nawa ba komai ba ne ba ko?
Dan mun fito, ka ɗan mana sayayya ɗan sauran abubuwa shine kake so ka ɓata min rai? Nawa ka kashe?
Ko ma nawa na kashe? Kin san ni kuɗi a guna ba wani kayan gabas ba ne, wanda ban sani ba ma zan kashe kuɗi fiye da kuɗin da na kashe a nan. Ballantana wanda na sani. Duk abin da
Hello aunty? Eh, ba nisa ne ba, na ɗan fita ne? Ok aunty, ga nan, a'a ba daɗewa zan yi ba, ga nan zuwa. Akwai wani uzurin da ya taso min a gida ne, zan je in kashe shi. So ma ƙarasa a waya.
Wato Alhaji, a zahirin gaskiya condition ɗin da Labila take ciki ya ƙara tsananta fiye da kowane lokaci. A zahirin gaskiya ta ƙara shiga wani yanayi da muke kira a likitanci arrhythmia.
Likita, wannan wace irin cuta ce?
Cuta ce da take haifar da yanayin bugun zuciya ba daidai ba. Daga wannan state ɗin kuwa za ta iya tsintar kanta a condition na heart failure, ma'ana gazawar zuciya. Kuma kamar yadda na sanar da kai a baya, ta kamu da wannan cuta ne sakamakon tsananin tsoro da fargaba da suka daki zuciyarta lokaci guda, suka haifar mata da wata cuta da muke kira anxiety disorder ko kuma heart clog.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah. Alhaji Abdallah.
Sa mun iya bakin ƙoƙarinmu, amma criminal ɗin nan mai suna Rabi'u Mugu ya ƙi magana.
Lallai wajibi ne ku sa shi ya yi magana ko ta halin ƙaƙa. Domin akwai buƙatar ya yi bayani domin mu gano inda ya ɓoye yaran nan 'yan makaranta su uku.
Amma sa bana tunanin shi ma ya san a inda suke a halin yanzu.
Me yasa ka ce haka?
Ranka ya daɗe, a yanda na fahimta suna da wani tim ne babba. Amma ranka ya daɗe, ta ɓangaren shi, shi tagging ɗinsu kawai yake yi. Ba shi ne yake neman kuɗin fansa ba. A yanda na fahimta kawai gadin su yake.
Okay, it is make sense. Amma koma menene ne? Shikenan. Je ka kawai. Ba damuwa.
Okay, sir. Thank you, sir.
Ranka daɗe, wajen yayana na zo.
Waye yayan naka, ya kuma sunansa?
Sunansa Rabiu.
Rabi'u Mugu kenan.
A sunansa dai Rabiu.
Okay. Rufai.
Yes sir.
Ɗau makullin sel ka je ka fito mai da Rabi'u.
Okay sir.
Alhaji, ka je gurin dokta ɗin? Me ya ce maka game da rashin lafiyar nata?
To, Nabila dai tana cikin matsanancin ciwo. Babban kuma tashin hankalin wani sabon ciwon da ya sake samunta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani ciwo ne kuma ya sake kama ta?
To, cuta ce ta rashin samun daidaito wajen bugawar zuciya. Ita ce ta kama ta. Kuma hakan ya faru ne sakamakon tsananin tsoro da firgici da take ciki.
Na tabbata wannan cutar da ta kama ta sakamakon abin da ya faru da ita ne ɗazu.
A'a, me ya faru kuma da ita wanda ban sani ba?
Ɗazu ta buɗe ido har ta yi magana ma da ni.
To, da ta buɗe idanun me ta ce miki?
Babu abin da ta rinƙa kira face a kira mata yaya Faruk. Sannan kuma sai ta rinƙa miƙa tana sassanƙamewa tana shaƙuwa. Abin da ya ba daɗin ji wallahi, tana ambatar cewa kada ya rabu da ita. Wallahi hankalina ya tashi. Daga nan kuma sai ta rinƙa fesar da jini a bakinta. Abin kamar almara, ni ji nake ma ko zuciyarta ce ta fashe. Hakan ne yasa na kirawo dakta, hankalina a tashi, shine ya zo ya mata gwaje-gwaje. Shine ta samu bacci. Amma Alhaji, abin akwai firgici.
Kaga fa mutanen nan fa haka kawai ka zo ka girke mutum kai ba da mane ba.
A'a, wa ce ke laifi? Duk wanda ya sai rariya ai ya san za ta zub da ruwa.
Wa ya faɗa ma laifi ne? Albasa kawai na sa. Aka kawo na aka girke na.
Sata ai sata ce. Waye Rabiu a cikin ku?
Gani.
Ka zo, an zo neman ka.
Na wannan hayyacin waye zai zo nema na?
To wani yaro dai ya ce kaninka ne.
Tsaya
a nan. Kai, kadda ya buga nan fita zai fa.
Ruwa ya sani ne.
A wallahi wannan ƙasar tamu sai a hankali wallahi.
Ai tun daga shigo nan kawai sai abin da. Akan albasa aka kawo aka girke. Albasa.
Mu je.
Ka ce kai ƙanina ne kuma ni ban ma san ka.
Kai, boss, kai ƙasa ƙasa da muryarka. Zanga ne ya aiko ni.
Zanga kuma?
Eh, shi ya aiko ni.
To me ke faruwa?
Kan batun kayan da ka sauke ne satin da ya gabata. A gane, kwastoma ta zo, har tana ƙoƙarin tantance ingancin kayan.
Ka gaya wa Zanga ya gaya kwastoma ta cire ni daga nan. Daga nan shine za a sai kayana.
Ta ya za ta yi haka to?
Shi ya san za ta iya, ba kwastoma ba. Duk yadda za a yi Zanga ya sai. In ba haka ba, wallahi sai na kira ruwan da ya fi na waccan shekarar ba.
Amma ka gane.
Kada Allah da nake ne kai.
Ya aka yi kamar su suna ta hayaniya a cikin wurin nan? Ka sani cewa nan fa ba kasuwa bane, police station ne, kuma kamar su suna ta hayaniya irin haka.
Sorry, sir.
Ɗauke shi kamar yadda shi cell.
Okay, sir. Ce mu tafi mana.
Kai kuma kama gabanka.
Welcome, sir.
Wa ya fito da wannan criminal ɗin?
Kaninsa ne ya zo, ranka ya daɗe. Ya zo ganinsa, shine na fito da shi ya gan shi.
Ina kanin nasa yake?
Gashi nan ya fita waje.
To, zo kai maza maza kai kiransa. Dala, come on, get out.
Sorry, sir.
Je ka kiransa da Allah. Kuna sakin abin nan kawai ba abin nan. Ba kwa famun me yake faruwa.
Kai, kai, kai. Kai ne ka zo wajen Rabi'u Mugu yanzu go?
Eh, ni ne.
To ka zo, oga yana son ganin ka.
Wani oga kuma? Ai na riga na gama ganin
To ka zo, akwai wani bayanin da zai tambaye ka.
Ni ba wani bayani da zai
To shige mu tafi mana, ana ma magana kana ji.
To tsaya, tsaya, tsaya. Cika ni zan je.
To shige mu je. Ranka ya daɗe, gashi na kawo shi.
Kai ne ka zo ganin Rabi'u Mugu ko?
Eh, ni ne, ranka daɗe.
To menene haɗin ƙarshe?
Yayana ne, uwa ɗaya uba ɗaya.
To me ya hana mahaifinku zuwa duk da ya san da cewa an tsare shi?
To, mahaifinmu ya daɗe da cire hannu a kan shi saboda irin abubuwan da yake aikata.
Good. Kuma kun gaji da shi kenan.
A to, ranka daɗe, ai hannunka ba zai riɓe ka yanke ka yar ba. Ni ma shi ne dalilin da ya sa na zo.
Haka ne. To me ku tattauna tare da shi?
So yake ne belansa, kuma ni ba zan iya belansa ba gaskiya, saboda ina tsoron kada ya je ya ƙara fita ya yi wani abin da kuma ka gani ka ga ba daɗi, ranka daɗe.
Good. To ka sani cewa ba wani wanda ya isa ya ba da belin wannan kiriminal ɗin mutukar ina nan. Litinin kawai nake jira in dangana shi a gaban alkali, in kai shi kotu. Ai masa shari'a daidai da abin da ya aikata.
Ya ma fi sauƙi, ranka daɗe. Ya fi sauƙi domin a kotu ne kaɗai za a iya yin adalcin abin da kowa zai mora.
Good. Okay, get out.
Yes, sir.
To ka shina. Daga yau duk wanda ya ƙara zuwa yana neman Rabi'u Mugu, kada ka sake ka haɗa shi da shi. Sai ya fara gani na tukun. Daga baya sai a gan shi.
Okay, sir.
Ka ji ko?
Yes, sir.
It's okay.
Yes, sir.
It's okay.
Yes, sir.
Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi, rizoli tun da safe, rizoli ne mabuɗi, rizoli in kana shan rizoli garɗi garɗi, rizoli in kana shan rizoli kafi faɗi, rizoli in kina shan rizoli a ji kauɗi, rizoli idan na sha zana ba wa 'yan uwana, rizoli in na hango ta zana kai kuɗina, rizoli ko da safe a sha shi ko da rana, rizoli daɗi kamar na so da ƙauna, rizoli idan ka fara shi ba bari ganina. Akwai rizoli kafe, akwai rizoli madara, rizoli ga 3 in 1 kamfani da girma. Pure black coffee ne za ku sha da daɗi. Rizoli na da NAFDAC number, yana da ƙarko. Rizoli daɗi daɗi, rizoli garɗi garɗi.
Yawwa, ikon Allah. Yau a gari?
Yauwa, sannu sannu, alhamdulillah.
Ya kuma muka ji da abin da ya faru?
Na aji baba? Wallahi sai dai addu'a, Ubangiji Allah ya bayyana ta.
Amin ya Allah. Bari in shiga ciki mu gaisa da mutanen gidan.
A'a, sai dai ɗazu Alhaji da Hajiyan sun fita.
Ok, to bari in shiga in gaisa da antina.
To, a fito lafiya. A fito lafiya. A'a. Kai, Allah ya bayyana. Allah ya sauke. Abin ya zama duk lalura.
Eh, ina jin ki, anti.
Lokaci yayi da zaki duk abin da zaki ki shiga zuciyar Faruk.
To amma anti, idan baki manta ba, da kansa fa ya ce ba zai iya auren mace mai irin ɗabi'una ba.
A lokacin yana tare da Mahajuba ne, kuma kin san halin da yake ciki dangane da Labila. Kuma duk a lokaci guda. Don haka ki masa uzuri. A halin yanzu baya tare da Labila, ita kuma Mahajuba kin ga an neme ta an rasa. Ta ɓata ɓat. Kuma ba na tunanin za a ganta.
So idan kuma muka fara soyayya sannan daga baya ita Mahajuba ta bayyana fa?
Ina mai tabbatar miki ba za a ga Mahajuba ba. Ta ɓata ɓat ta mala.
Me yasa kika sami yaƙini da ƙwarin gwiwa haka? To idan har ya rasa Mahajuba kamar yadda kika faɗa, ba kya tunanin ba zai iya komawa wa Labila ba?
Kar ki damu da wannan, ke kawai ki yi abin da na ce ki. Tun da Labila tana kwance ba ta da lafiya, ba na ma sa ran za ta tashi wannan yarinya, domin halin da take ciki ko ke sai kin tausaya mata.
Allah sarki. Ita dai Labila gaba ɗaya rayuwarta a cikin jarabawa za ta yi ta ta ƙare kenan.
Ki ajiye maganan tausayin Labila a gefe, ki fara tausayawa kanki tukunna. Za ki tausaya wa kanki ne ta hanyar yin abin da na ce ki.
To anti, amma yanzu ta ina dan fara?
A baya sauran daman da yake gani na auren Labila ne da kuma halinki, shi yasa ya guje ki. A yanzu kuma ya kamata ki canza halinki tunda ba a lissafin Labila.
Akwai shirin basaja kenan a ƙasa, anti.
In akwai abin da ya fi basa jama'a, ki aikata.
Na gane karatun kuma zan karanta daidai.
Lokaci ne zai tabbatar mana da haka.
Alhaji, ina neman alfarma ka bani in je gurin Hajiya Umma mata Alhaji Abdallah.
Yanzu ke wani abu kika hanga ko kuma kike tunanin zai sauya daga halin da muke ciki?
To, Alhaji, ni da Hajiya Umma dukkaninmu iyaye ne. Zuciyoyinmu masu taushi ne. Wataƙila za ta yi tunanin halin da yarinyar nan take ciki, ta tausaya mata.
To ai da matan ta tausaya mata, shi ma Alhaji Abdallah ya tausaya mata. Ni kuma a matsayina na uba wajibi ne a kaina in bi diddigi in ji dalilin faruwar wannan al'amari.
Haka ne. Amma dai an ce mai nema Alhaji yana tare da samu.
Ni ko sai nake ganin kamar nasarar da bamu same ta a baya ba, ba lalle ne a yanzu a ce ke kin bi wata hanya da zaki iya samun ta ba.
Ni dai don Allah ka ara min wannan damar, ita ce dama ta ƙarshe da zan je nema a gurinsu. Idan har ba su cika mana ba, to sai mu yi haƙuri.
To, Allah ba mu sa'a. Wannan ba na abu ne. Allah ba da sa'a.
Hajiya, kin ga yanzu haka yafi kai waye. Tunda ita wannan mun ga iyayenta, kin ga yasa ta cikin addu'a. Musamman ita wannan shashasha.
Haka ne, kuma wallahi ni ma baka ji yadda nake ji ba, na ji daɗi sosai, hankali na ya kwanta, na samu nutsuwa da ita Allah ya sa ya Kubura ta fahimce mu.
To ai dama Hajiya Umma, ai shi haka Allah yake al'amarinsa. Abin da ya rage mana kawai mu dai fatan mu Allah ya bayyana mana Mahajuba tana cikin koshin lafiya.
Amin.
Shi ne kawai magana. Alaikum salam.
Alhaji, yaushe kuka dawo kenan?
Zaliha, yanzu nan muka shigo.
Daman Samira ce ta zo tun ɗazu take ta jiran Faruk za ta mai jaje.
Allah sarki. Lafiya lau.
Ina ina ji. Ya abu ne fa?
Allah alhamdulillah. Masha Allah.
Gode madalla.
A shaka abu ya faru. To Allah ya bayyana Mahajuba.
Amin.
Allah ya taƙaita.
Amin.
Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai.
To Alhaji, bari in taka mata.
Yana gida.
Yawwa.
To kin gani abin da ya kamata a yi kenan. Yawwa. Ki je ki kawo min abin nan ko?
Kin dai ji abin da na gaya miki dai ko?
Na ji anti, kuma ki kwantar da hankalinki, za ki ga yadda zan jawo hankalinsa kaina.
Kar ki ƙara nanata abin da kika yi a baya. Kin ga dai wannan silar da kika bi ba da ita kika jawo ra'ayinsa ba. Kwalliyanki sai kin sauya, ki daina damɓara jan baki, ki gyara gyalanki in za ki je wajensa. Ɗaurin nan ma za ki ɗan yi baya da shi kaɗan.
Shu'uma ce gata, shu'uma ce, ye, shu'uma ce. Mai sanya kukan zuciya, ta saka kuka na idaniya, gata kamar
Ki haƙuri ƙanwata, insha Allah za ki samu lafiya.
Kin san menene anti? Jiya na yi mafarki ma.
Wani mafarki kika yi? Ba ni labari in ji.
Ina wannan 'yar tsanan nan tawa mai gashin nan?
'Yar tsana kuma Nabila?
Eh mana, 'yar tsanan nan mai gashi wadda in za mu je school lokacin nake yi mata kitso.
Oho. Na tuna ta. Ita kika gani a mafarkin?
Ai in gaya miki, ta zo duba ni har ma abinci ta kawo min.
Kuma girkin nata akwai daɗi?
Ba daɗi, ai na gaya mata na ce idan tana so ta yi girki mai daɗi ta zo gurinki ta koya ma. Kuskus ta dafo min kuma duk ya caɓe ma.
Amma dai kin ci ko kaɗan ne ko?
Na ci kaɗan amma dai bata iya ba. Na ce idan tana so ta dinga yi yayi daɗi ta zo gurinki ta koya ma.
To idan ni na dafa yana yin daɗi ne?
Yana yin daɗi, ai kin san kin fi kowa iya yin dafa kuskus.
Ai kuwa babu wanda ya fi Samha iya dafa kuskus duk duniyan nan.
Kin ji ka? Yi haƙuri. Oh, mommy, Harun fa yana jira na a waje. Ya ce in je in same shi zan karɓi saƙo kafin ya huce. Ƙanwata, zan je in ga mijina yanzun nan zan dawo. In je?
Eh ki je amma kar ki daɗe.
Yanzun nan zan dawo.
To.
To bari in je kwanta a hankali.
Oh.
To sai kin dawo.
Yayi Faruk.
Na'am masoyiya. To me na rufe fuskar saboda na ce masoyiya? Wai saboda na ce masoyiya shine ke rufe fuskan ki?
Kunya nake ji.
To shikenan na canza. Abokiyata.
A'a ni gaskiya kar ka ce min abokiya ka ni sunana Nabila.
To shikenan Nabila, faɗa min abin da kike so ki faɗa min.
Ina son ka.
Ni ma ina son ki.
Nabila, lafiya kika shigo da gudu haka kina fara'a?
To ba yaya Faruk ba ne?
Yaya Faruk kuma? To, wannan kuma ai tsakaninku ne.
Mommy kin san menene?
To da aka yi me?
Ya ce me? Kin tsaya sai inda inda in kike mini. Me ya ce? Hmm?
Shi ne ai ya ce min. Na ce ina son shi, ya ce shi ma yana so.
Oh, ikon Allah. Oh, ni Riƙayya, yaran zamani. Ko da ike, ita ɗin daban take da sauran mutane. Allah sarki. To Allah ka taimake ni. Wannan yaro da ya zo yake son ta take son shi, Allah ka taimake ni Allah. Allah ka sa iso ta duk da halin da take ciki.
Nabila, inna lillahi, Nabila, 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 sannu, sannu Nabila, inna lillahi, wayo, sannu, Dakto, sannu Nabila, Dakto ka zo ka taimake ni, Nabila sannu.
Alhamdulillah jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Wannan cibiya ta Sarkin Aska Herbal Medicine Store wadda ke jihar Borno, Maiduguri, mun ziyarci jihar Kano don tallafa ma al'ummar duniya game da larurai daban-daban. Muna kaciya, yaro ya ɗauki wando ya saka, muna hijama mu cire cututtuka da ke cikin jini, muna da na'ura abun gwaje-gwaje wadda za mu gane larurar ka don mu magance maka larurar. Mun tanadi magunguna daban-daban. Larurar da ke addabar al'umma a yanzu shine matsala na ciwon sanyi. Illar sanyi yana farawa daga zafin fitsari, ƙaiƙayi, feso ƙuraje ko fitar da farin ruwa. Yana iya kawo ɗa namiji matsala na tsinkewar ruwan halitta, ƙwayoyin halitta su mutu ya zamto ba a haifuwa, ko ya tauye al'aurar ya koma al'aurar kamar na yaro ƙarami. Ga ya mace yana iya kawo mata matsala na toshewar mahaifa, feso ƙuraje bakin mahaifa, yana iya kawo ƙarin mahaifa fibroid, yana iya kawo matsala na ciwon mara wajen al'ada ko ciwon ciki ko ciwon baya. Mun tanadi magani wadda ake rabuwa da wannan larura. Kamar matsalar da ya shafi infection, akwai na jinnu. Yadda ake gane infection na jinnu ne, yana iya zuwa da mafarkai wadda zaka ga an yi ta maganinsa bai barka ba. Zai zo da mafarkin ruwa, shanu, maciji, matattu ko haifuwa. In matar aure ne, da an samu ciki, da an yi wannan mafarkin sai ciki ya lalace ya zube. Wannan infection ne na jinnu. Wannan cibiya ta Sarkin Aska Herbal Medicine Store tana magance wannan larura da izinin Allah. Ciwon daji, sabara, kansa wanda yake fashewa ya zubar da ruwa, na riƙewar mama ya kumbura ko ya fashe a ce sai an yanke. Kamar matsalar da ya shafi jinnu wanda yake addabar iyaye mata, musamman ga ya mace budurwa bata yi aure ba, aure ya gagara, ga manema tana da su, da zarar za a yi batun aure sai ya lalace. Za a ga ana fama da wannan matsala na mafarkai, ruwa, shanu, maciji, matattu, haifuwa ko na wani namiji. Da zarar batun aure in manema sun zo sai abu ya gagara. Wannan jinnul ma'asha ne, yakan kawo matsalar a samu rabo ya lalace, ko ya dadashar wa ɗa namiji taurarinsa na kasuwanci ko aiki, ko duk abin da ka sa a gaba kaga yana lalacewa, duk abin da ka riƙe kaga ya lalace. Wannan dadashewar taurari ne na jinnu. Mun tanadi taimako akan wannan larura da izinin Allah. Kamar matsalar ciwon suga, diabetes, ko matsalar da ya shafi hepatitis, ko matsalar uric acid wanda yake riƙe kafa ya ta kwankwasa ko ya kumbura gwiwa, ko matsalar da ya shafi sanyi wanda yake riƙe kafa ko arthritis. Muna ba da taimakon magani a wannan cibiya tamu na Sarkin Aska Herbal Medicine Store da izinin Allah. Ko matsalar da ta shafi mayu wadda suke haɗuwa da iska su cutar da ɗan adam, su daddasa maka cututtuka a jikinka wadda ake rasa gane wani irin jinya ne a jikinka. Sihiri wadda za a yi wa mutum a raba shi da wasu ayyukansa, ko a raba shi da iyalinsa, ko a raba shi da gida, ko matsalar nan na wannan ciwo HIV. Wata 3 muke badawa. Inda ake samu mu a nan cikin garin Kano, kan titin Ring Road na Hotoro, kusa da farin masallaci Waila Plaza, muna shago mai namba 22. Ana iya samun ofishinmu na jihar Borno, bakin kasuwa Monday.
Market Eco Bank, layin da ya shiga bulaburin 'yan gado, da ka ce Sarkin Aska Salisu Wanzam, za ka iya samuna a wannan waje.
Sunana Haruna Talla Mai Fata, ko in ce al'ummar duniya gaba ɗaya, a yau Dr. Salisu Wanzami, Sarkin Askan Maiduguri, ya ƙara buɗe muku ofis a garin Kano domin taimakon al'umma. Ba wai mutanen Kano kaɗai zai iya taimaka ko yake taimaka ba, mutanen Najeriya gaba ɗaya. Duk da ofis ɗin sai yana garin Kano kuma yana Maiduguri. Kar ku manta, duk inda kuke a Najeriya ko duniya gaba ɗaya, idan kuka bi lambobin waya kamar haka, za a turo muku da magani don warakarku. Siyan nagari mai da kuɗi gida.
Ya gwariya malabaran.
Baka zuwa. Sai an fito.
A miƙo min kayan nan.
To in ga pass ɗin ko?
Eh, gashi nan.
Yawwa, gashi ta.
Malabaran.
Kamilu.
Wai yaya ne me sirrin ne?
Wani abu ne ya faru?
To mutane sai su kawo caji cikin ɗan ƙanƙanin lokaci caji ya haɓaka ya cika. Sannan sukan ba da labarin cewar da su sa caji a gidajensu, ƙara su kawo maka caji domin cajin ka yana da inganci, kuma akan samu ingantaccen caji. Sannan da an sa yanzu nan waya za ta cika. Kuma babban abin mamaki, ka daɗe kana amfani da kayanka. Ya al'amarin ne haka?
Kamilu kenan. Ai da caja 'yar ƙasa nake amfani, wato cajojin kamfanin Moxstar.
Moxstar kuma?
Ƙwarai kuwa, ai su suke da cajoji masu inganci, ga caji da sauri ga kuma quality.
Na gani, wannan gaskiya ne. To na ji sirrin, kuma na tabbatar masu kallon mu ma sun ji sirrin.
A'a Kamilu, idan ka tona min asiri ka faɗa musu cajojin da nake amfani da su, to ka gaya musu ina siyarwa.
Ina labaran yake? Ka bani tawa caja in tafi.
An gama.
Kurum.
Ga kebul na Moxstar. Fasta kenan, akwai sauri. Ga kuma kundin cajin su. Komai na musamman.
Wato wannan shine Moxstar.
Na gaske, ɗan ƙasa.
Cire kuɗin ka.
Saɓule?
Saɓule.
A kamfanin Moxstar muna da kebul na Type C, ga kuma kundin caza mai ɗan banzan gudu. 25W original fast charging. Idan biyu ta haɗu, haba.
Shu'uma ce, ye, shu'uma ce, shu'uma ce, shu'uma ce gata. Shu'uma ce, ye, shu'uma ce, mai sanya kukan zuciya, ta saka kuka na idaniya, gata kamar zinariya, ka je ka bi ta ka sha wuya, ita ta koma ta ta dariya. Shu'uma, shu'uma ce gata. Shu'uma ce, ye, kuma shu'uma ce gata. Shu'uma, shu'uma ce, ye, shu'uma, shu'uma ce.